Bismillahir Rahmanir Rahim. Karsashi littafi na farko, wato littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Karsashi littafi na ɗaya. Alhamdulillah, ina yi wa Ubangiji buwaye gagar misali godiya da ya kuma aramin lokaci na kuma daɗowa a wannan karo a cikin littafi mai suna Karsashi. Kada ku manta, kafin zuwan Karsashi, littafin da ita marubuciyar ta rubuta shine Hamda, wanda kuma na karanto muku, wanda ya samu masoya da dama. Ku baza kunnuwanku kuma biyo ni a cikin labarin nan mai suna Karsashi. Ina mai yi muku albishir da farantawa kamar yadda Hamda da sauran littattafanta suka faranta muku. Hakika wannan littafi na Karsashi zai ninka muku ninkin ba ninkin na Hamda. Karsashi salonsa daban ne, labari ne mai taɓa zuciyar masoya, salon labarin na daban ne. Ku dai ku biyo ni a cikin labarin nan, kada ku mance da sunan littafin, sunan shi Karsashi, ko da za ku yi sacin. Farkon labarin ya fara kamar haka ne, dandazon matasa ne cike tab a filin ƙwallo da ke cikin wata makarantar kwana, wato boarding school. Hayaniya mafita yawa daga cikin dandazon matasan nan yana tashi suna faɗin "Loki, Loki, Loki, sai ka sha, sai ka sha." Daidai lokacin wani matashin ɗan ƙwallo wanda aƙalla ba ƙasara ba shekarunsa ba za su kai shekara 20 ba, daga shekaru 11 zuwa 20, cikin ƙwarewa da karsashi ya buga ƙwallon tashi ta shiga cikin raga. Wani irin ihu filin ya kaure da shi akan kace mai ƴan uwansa matasa da suke buga ƙwallon. Ƴan tim nasa suka ɗaga shi sama suna ihun murna da faɗin "Loki, Loki." Cikin matuƙar farin ciki da tsantsar jin daɗi tuni filin ya kacame da hayaniya, baka jin komai a bakin mutane sai kalmar sunan Loki ke fita daga bakin su. Fuskar matashin da ake ta kira da Loki sai fidda annuri yake, yana ɗaga hannuwansa sama wa mutane yana musu barka. Har suka fito daga cikin filin ƙwallon, duk inda ya gilma sai mutane sun miƙa masa hannuwa sun gaisa tare da yi masa kirari. Can gefe suka ƙarasa da shi da 'yan tim nasu suka zauna da sauran coaches ɗinsu da sauran staff ɗinsu. Suna ta murmushi ɗauke akan fuskarsa, ya rungumi Loki yana bubbuga kafaɗarsa cike da jinjinawa da yabawa hazaƙa da ƙoƙarinsa, wanda ya sha musu ƙwallo aƙalla yanzu na uku kenan suna cikin irin wannan yanayi, shi yake sha musu ƙwallo, yake fito da su, yake kuma ƙara fito da martabansu. Yana matuƙar alfahari da shi don duk sanda ma za a buga wasa to kuwa tabbas cikin amincin Allah sai ya ci musu wasan da kyauta mai tsoka. Suna tsaye suna shan ruwa da hutawa na gajiyar da suka kwaso. Wani yaro da ke kusa da Loki ya ciro wata ƙwaya daga cikin aljihun wandonsa sai ya afa a bakinsa, kana ya kora ƙwayar da ruwa. Sauran ragowar ƙwayar ya miƙa wa Loki yana faɗin, "Loki, gashi ka kora." Karɓar ƙwayar ya yi ya watsa ta a bakinsa. Ido yaron ya ware ya ce, "Zubarwa kai na baka." Ya watsar da ita a ƙasa. Ido yaron ya waro ya ce, "Zubarwa kai na baka abun da zaka ci gaba shine zaka watso? A gaba ina son ka ci mana ƙwallo masu yawa. Ni da nake alfahari nake kuma son ka zama zakaran duniya baki ɗaya, shine zaka zubar da kayan aiki?" Bayan ƙeyarsa ya tsotsa ya ce, "Anwar, kana da damuwa ba na yanayin da zan iya shan waɗannan abubuwan. Na faɗa maka." Kafaɗar Anwar ya ɗaga kamar ya kunna sigarin da ya ciro yanzu ya kai bakinsa yana zuƙa. Sagir da ke gefen Anwar ya ce, "Ai dai kan ka san wannan ba zai taɓa shigowa cikin gari ba, gara ma ka daina ma damun kanka, domin shi duk abin da zaka faɗa zai ce maka ai baya da wani amfani a jikin shi. To me zaka faɗa mishi ya saura? Komi mun riga da mun yi, dama baka wahal da kanka ka ɗauki wannan abun ka bashi ba." Baki Loki ya taɓe irin ko a jikina, kana ya sa hannuwa ya miƙa hannuwa ya zaro sigarin da Anwar ɗin ya kunna ya kai nashi bakin ya shiga zuƙarta a hankali. Da mamakin Anwar ke kallonsa dan a saninsa da shi ko sigarin baya sha, bare kuma ƙwaya. Duk da yawancin abokansu suna hulɗa da irin waɗannan abubuwan nasu waɗanda suke sha, a cewar su wai yana ƙara musu kuzari wajen buga ƙwallo. Sai dai kan shi Loki san ma baya shan komai ko ɗaya daga cikin abubuwan da ake sha, in ba ruwa ko lemu ba, ba abun da yake sha. Ko da sun nema ma ya sha ma to wai dan ya ƙara ƙwazo kam, wannan kan baya amincewa, san baya karɓa, ko ya kai da shi ba zai sha ba. Sai ga yau ya karɓi sigari da hannunsa yana sha. Dariyar Anwar da Sagir suke yi. Anwar ya ce, "Mutumin fa ya fara shigowa gari ina ga. Wai daga zaran na yi masa gori shikenan sai amshi sigari yana sha." Hararan su Loki yayi. Gabaki ɗaya lissafinsa da hankalinsa ma baya gun. Da sauri-sauri yake zuƙar sigarin yayin da gaba ɗaya lissafinsa ya yi nisa ya tafi wata duniya. Kamar daga sama ya ga motar ta sharo kwana da mugun gudu sosai.
Daga bayanta can wata mota na biye da ita. Cikin hanzari ya zare sigarin a bakinsa ya wurgi da shi. Kana cikin azama ya nufi inda kekensa ke kafe, cikin sassarfa ya haye kan keke da iya ƙarfinsa yake gudu kan keken ya rufa motar baya. Hanyar barin wajen gari motar ta nufa, bai kuma fasa bin sa ba, yana ta bin motocin. Sai dai a wannan karon ya sauka kan titi, gefen hanya yake bi, wato ta ƙasa. Ɗaya motar da take bin ɗaya na gaba shi ya sauya hanya. Shi ko bai fasa bin motar da ya sa a gaba ba. Har suka fice daga cikin gari suka fara shiga jeji. Ta cikin bishiyoyi da ciyayi yake bi ba tare da ya bar wanda yake bi din ya gan shi ba. Ganin mota tana ƙoƙarin gangarawa ta cikin daji, da sauri ya gangara da kekensa bayan wata ƙatuwar bishiya ya ɓoye a bayan bishiyar ɗin. Motar ta isa can kusa da wani kogon dutse, wanda yake cikin motar ya fito da sauri ya hau bayan buɗin motar. Ya ciro wasu manya-manyan Ghana must go guda biyar ya riƙe, ya dinga kinkimar su yana kai su a cikin kogon dutsen nan, yana saka su a cikin kogon dutse. Sai da ya zuba su su duka sannan ya juya ya rinka tsinko ciyayi yana rufe bakin kogon da shi har ya rufe shi baki ɗaya. Kana mutumin ya koma cikin motar da sauri ya bar gurin. Numfashi Loki ya sauke daga inda yake ɓoye yana ganin duk abin da yake faruwa. Mutumin ya bar gurin da kamar minti 10 Loki ya fito daga gurin da yake ɓoye. Daidai lokacin saitin ƙarar bindiga ke tashi ta tau-tau, ji kake tau har sau biyu. Da sauri cikin azama ya haye kan kekensa ya nufi inda yake jiyo sautin harbin ke tashi. Tun daga can nesa ya hango motar mutumin da ya biyo sa a baya tsaye a jikin titi. Shi kuma mutumin yana yashi a tsakiyar titi cikin jini, wasu mutane ne suke tsaye a kansa riƙe da bindigogi yayin da fuskokinsu ke rufe da baƙin ƙyalle. Cikin hanzari suka shiga motar suka bar gurin da mugu mugun gudu. Ido ya kura wa motar nasu da inda yake, tabbas wannan ita ce motar da ya gani tun da fari yake biye da motar mutumin. Wannan mota ita ce ta biyo motar mutumin, babu makawa a cikin wannan maganan tasa. Da sauri ya ƙara gudun kekensa kafin nan ya iso gurin, tuni motar ma ta bar wurin. Yana isawa wurin cikin matuƙar tashin hankali ya duro daga kan keken nashi. Ya zuba gwiwowinsa a gaban mutumin tare da ɗaura hannayensa a kai yana salati. Wasu hawaye ne masu matuƙar zafi suka shiga wanke masa fuskarsa, da ƙarfi ya shiga jijjiga mutumin yayin da hawaye ke ci gaba da wanke masa fuskarsa. Wani irin miƙewa ya yi cikin azama, abun hannun da ke ɗaure a hannunsa mai ɗauke da harafin L da babban harafi, abun hannu ne na musamman wanda ma ake ƙerawa na musamman da kuma harafin da kake so a ƙera maka shi a jikin. L yana nufin Loki kenan. Maɓallin jikin abun hannun ya riƙe cikin rigar mutumin cikin matuƙar damuwa da tashin hankali. Bai tsaya cire abun hannun nasa ba, ya zare hannuwansa, abun hannu ya maƙale a jikin rigar mutumin. Shi ko Loki cikin zafin nama ya haye kan kekensa ya bi bayan motar mutane da suke kisan. Tuni dai sun yi nisa, can nesa ya hango su. Gudu yake akan keke da iya ƙarfinsa, duk da sun yi masa nisa sosai bai sa ya fasa bin su ba domin ya tabbatar da wannan gawa ce take kwance. Har suka yi nisa da gari sosai, can suka sauka kan titi suka bi hanyar ƙasa. Tafiya suke yi mai nisa har suka isa wani gida da ke cikin jejin, shi kaɗai ne a tsakiyar daji. Alamar dai kaman gidan gona ne, amma akwai abun da ake aikatawa a cikin. Har kuma lokacin Loki yana biye da su bai daina bin su ba. Suka kashe motar suka fita, dukkaninsu suka shiga cikin gidan. Daga can nesa da gidan Loki ya fito daga inda ya ɓoye. Ganin sun tsaya gudun kada su gan shi. Cikin hanzari ya karaso gidan da suka shiga, ta bayan gida ya je ya aje kekensa. A hankali cikin sanda ya shiga gidan yana laɓewa da tafiyan sanda har ya shige cikin gidan. Ta jikin windon wani ɗaki da ya ji magana ciki-ciki, ya maƙale jikin windon tare da kasa kunnensa domin jin me ake faɗi. Wayarsa ya ciro daga cikin aljihu, ya ɗago hannuwansa sama ta jikin windo yana ɗaukar bidiyon su da kuma waɗannan sautin muryoyinsu. Daidai lokacin da ya ji ana faɗin, "Mun gama da shi, yana can kwance mutacce. Amma mun duba cikin motarsa sama da ƙasa babu kuɗin nan a ciki." Da ƙarfi cikin ƙaraji aka ce, "Me yasa kuka kashe shi ba tare da kun karɓi kuɗin ba? Ko kuma kun san inda kuɗin suke ba? Oh my God. Kun ɓata mana shiri. Aikin banza kuka yi, kun kashe shi bayan ma kuma ba ku karɓi kuɗin ba. Ina kuɗin yake, matsiyaci? Ina ka aje su? Ka mutu banza, ban san ma inda ka kai su ba. Ku wasu irin marasa lissafi ne da za ku kashe shi ba tare da kun karɓi kuɗin ba. Ina to ya kai su?" Ya ƙara shi magana cikin ƙaraji sosai sosai ba kaɗan ba. Kamar daga sama suka ji muryar mai magana. Mai gabatar wato yaɗo ya doki kunnen Loki.
Maganar ta doki kunnen Loki. Cikin kaduwa da jin muryar mai maganar ya ɗago tare da leƙa window. Idanuwansa ya sauka kan mai maganar, yana tsaya tsakiyar waɗanda suka yi kisan nan, yana ta kaiwa da komowa, yana ci gaba da faɗin, "Kun yi shirme da ƙarfi. Da kafin ku kashe shi kun tirsasa shi ya faɗa muku inda kuɗin yake, tunda dai baya tare da kuɗin a lokacin. In kuka matsa masa ai zai sanar da ku, tunda baya so ya mutu. Amma gashi bai sanar da ku inda kuɗin yake ba, sannan kuma ya riga ya mutu. To ma ina ya kai kuɗin? A ina ya je ɓoye su? Domin dai na tabbatar kuɗin suna nan a mota, garin yaya aka rasa su a mota?" Ɗaya daga cikin makisan ne ya ce, "Abin da ya sa muka kashe shi take ba tare da tunanin komai ba, saboda mun san da kuɗin yake tafe. Bayan ya sheƙa kuma ma muka duba motar, babu kuɗin. Ku shiga gidansa da daddare ku bincika ko ina, a shammace mu. Ƙila ma ya baro kuɗin a gida ne ba tare da mun tabbatar ba. Ku tabbatar da kun zo min da kuɗin nan, kada ku kuskura ku bashi dama ko wata hanya da za a gane cewar akwai matsala. Duk wanda ya kawo muku gardama ku kashe shi in har kun je ɗaukan kuɗin nan." Suka ce, "To oga, za mu yi hakan." Da sauri Loki ya yi baya yana saving bidiyon ɗin da ya ɗauka a wayarsa, ya jefa wayar a cikin aljihu, cikin sanda ya sulale ya bar gurin. Kekensa ya haye cikin hanzari ya bar gurin da mugun gudu, yayin da zuciyarsa ke wani irin tafarfasa babu ƙaƙƙautawa. Daga can ya riƙa jiyo jinyar hayaniyar jiniyar 'yan sanda kamar wi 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 wi, 'yan sanda ne, 'yan road safety ne, 'yan waye ne, shi bai sani ba. Mutane ya hango ciki akan mutumin da aka kashe, domin dai har an kira mutane, an kira emergency, an zo ana duba gawar. 'Yan jaridu na ta ɗaukar hoton gawa yayin da 'yan sanda ke ta faman korar mutane su ma su samu gudanar da aikinsu kamar yadda aka gayyato su. Jiki a sanye ya ƙaraso gurin yayin da yake jin gaba ɗaya duniyar ta yi masa zafi, zuciyarsa kuwa na ci gaba da wani irin tafarfasa. Wani ɗan sanda ne ya sunkuya kan gawar, ya kai hannuwa ya ciro abun hannun da ke maƙale a jikin wuyar rigar mutumin da aka kashe. Ido ya ƙurawa abun hannun yana jujjuya shi a hannunsa. A fili ya furta, "Eh, wane ne shi? Duk yadda aka yi shi ya yi wannan kisan. Babban abun hannu ne wanda ma ba a samun irinsa a kasuwa, sai dai kan a ƙera maka shi. Duk yadda aka yi zai kuma ƙera wani irinsa." Wani irin bugawa ƙirjin Loki yayi cikin hanzari yayi baya da hannunsa wanda ke sanye da ɗayan abun hannun irin wancan, wanda dama guda biyu ne a hannunsa, ɗayan ne ma ya maƙale jikin rigar mutumin ya tafi ya bari. Ɗan sandan ya miƙa wa ɗan uwan aikinsa abun hannun tare da faɗan, "Daga wannan za a fara bincike, da wannan za mu samu nasarar kama wanda ya aikata wannan kisa." Suka ɗau gawar suka saka cikin motan asibiti da yanzu ta iso gurin, sannan suka yi gaba tare da gawar da kuma duk shaidun da ya kamata su ɗauka, wanda suka yi na rubutu da wanda suka yi na hoto. Loki ya ja kekensa, zuciyarsa tana jagule, ya nufi cikin makaranta wanda ma a can yake zama a cikin hostel baya fita. Yana isa da ɗakin su ya wuce, wanda su huɗu ne ke kwana a ciki, shi da abokansa Anwar, Sagir da kuma ma Bashir. Yana shiga ɗakin ya shiga fatali da kayan cikin ɗakin yayin da idanuwansa suka kaɗu suka yi jajir, sai huci yake domin yana cikin damuwa. Ɗayan abun hannunsa ya cire ya jefa a cikin jakar kayan shi, sai kuma cikin hanzari kamar wanda aka zabura yayin da su Anwar suke ajiye kayan shaye-shayen su, ya ɗauki kwalaben da ƙwayoyin ya riƙa afawa a bakinsa babu ƙaƙƙautawa. Su Sagir ne suka turo ƙofa, ganin halin da yake ciki da sauri suka iso inda yake. Bashir ya riƙo shi yana faɗin, "Kai Loki, an faɗa maka da haka ake fara shan ƙwayar? So kake ga ƙwaƙwalwarka ta taɓu ne? Komai ɗauka ake sawa, mu ma da kaga muna sha ai ba irin wannan shan muke masa ba, a hankali muke bin shi. Ko mun sha babu mai gane mun sha wani abun, sai dai kan kai da kake tare da mu, dan ba ma sha yanda ma zai fidda mu a cikin hayyacin mu. Amma abin da kake nan ai ba kai wasa ba ma sai an kai ka asibiti. Sai dai kawai dai mu sha dan mu ji ƙarfin jikin mu ba tare da mun sha shi domin ya cutar da mu ba. Amma yadda kake na ai kai zai cutar da kai." Hannunsa ya fisge daga riƙon da Bashir ɗin ya masa, ya kuma kai wata ƙwayar a bakinsa. Ai da sauri suka shiga tattara magungunan su, ganin da gaske fa yake narka su yake a cikinsa. Kada ya kashe kansa ko ya haukata kansa a kansu, kuma za a kama su. Zubewa ya yi saman katifarsa tare da dafe kansa da hannayensa guda biyu. Duk tambayar duniyar nan da Anwar ke masa kan abin da ke damunsa, don sun hango damuwa sosai tare da shi wanda ya yi sanadiyyar shan ƙwayar shi. Amma ya ƙi cewa da su komai. Suna cikin masa tambayoyi ma suka ga bacci ya yi awon gaba da shi. Sagir ya ce, "Anya ba za mu ɗauke shi mu kai shi famasi a duba shi ba? Kada fa ƙwaƙwalwarsa fa ta taɓo. Dan ya sha ƙwayoyin nan da yawa. To amma ta ya za mu fita da shi idan aka gan mu fa? Dole za a tambaye mu abin da ya faru da shi. Kaga mu ma ba za a ƙyale mu ba." Bashir ya faɗa cike da jin tsoron abin da zai je ya dawo. Anwar ya ce, "Kuma gaskiya haka ne fa, mu dai nemo wata hanyar daban."
Haka suka ta sakawa da kwancewa tsakaninsu. Shi ko Loki yana ta kan sharar baccinsa hankalinsa kwance. Sai bayan sallar magariba ya farka kamar wanda aka zabura. Anwar ne ya kaɗa kai cikin ɗakin su Bashir ɗin sun fita nema masa magani. Ganin baccin nasa yayi yawa, sun fara tsoron abin da suke zargi ne ya faru, wato ya haukace ko kuma zai mutu. Da sauri Anwar ya taro shi ganin ya miƙe zumbur ya nufi ƙofa yana ƙoƙarin fita. Ya ce, Loki, dakata don Allah, kada ka fita ka rufa mana asiri. Yana magana ne cikin jin tsoro don gani yake kamar mahaukance yayi zafi zai gudu. Loki da har a lokacin idanuwansa suna nan sun yi jajir kamar maɗazu ya dube sa ya ce, ba ni hanya na wuce. Anwar ya ce, amma Loki, kana cikin hankalinka dai ko? Wani mugun kallo ya watsa masa kana ya ce, kai ka haukatar da ni? Bangaje sai ya yi waje da sauri. Anwar ya buɗe baki yana bin bayansa da kallo ganin yana cikin hayyacinsa. Aka su Bashir suka isa suka same shi tsaye a bakin ƙofar suka ce ina Loki, ya ce da su ya fita. Hankali tashi Sagira ce, sai ka bar shi ya fita, yanzu ka san bolar da za mu je mu nemo shi ne da zaka bar shi ya fita a halin da yake ciki? Eh? Anwar ya ce wallahi lafiyar salau cikin hayyacinsa ya fita. Na yi mamakin ƙarfin ƙwaƙwalwa irin nashi. Ga baki ɗayansu suka riƙa jinjina ƙarfin ƙwaƙwalwa irin na Loki. A ce duk tulin tarin ƙwayar da ya yi ta narkawa a cikin cikin sannan a ce wai ya tashi tsab ba tare da wani nakasa ko nakasu a tare da shi ba. Amma ai wannan abun mamaki ne. Shi ko Loki yana fita kekensa ya hau ya nufi dajin da mutumin da aka kashe ɗazu ya ɓoye wasu gana mazgo cikin kogon dutse. Babu tsoro tare da shi duk da kuwa lokacin guri ya rufe ya yi duhu. Akan keken nan ya riƙa kinkimar manyan jakunkunan nan da ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya yana fita da su daga cikin dajin yana canza musu wajen maɓuya. Cikin sati guda ya nemi waɗannan kuɗaɗen ya nema musu wurin ajiya na musamman wato banki bayan ya yi wani cuku-cuku na musamman. A haka ya tabbatar da ya sassauya komai da za a zo a gane inda aka ajiye wannan kuɗi. In ma ta kama kenan. To wannan kenan. Bayan shekaru 17 da faruwar wannan al'amari, gidan cike yake da ƴan uwa da abokan arziki sai tashin guda kake ji ake yi. Wasu ƴan mata ne suka shigo cikin gidan iri ɗaya wato anko da aka gansu ba sai an faɗa maka ba ka san ƙawayen amarya ne domin a anko suke. Ɗakin da amarya ke ciki suka shiga a gajiye wata kyakkyawar budurwa ta zube akan gado tare da faɗin, wash Allah wallahi na gaji. Hararta amaryar da ke zaune can ƙuryar gado ta yi ta ce, ke kam Sidra kin ga ta kanki wallahi da son jiki sai ka ce tafiyar kafa kika yi ba a mota ba, wai na gaji. Hararanta Sidra ta yi tana kwanciya kan gado tare da faɗin, wash Allah ke kam dai ai ba za ki ji gajiyar ba tunda gidan habibinki aka kawo ki. Kin ga mun kawo ki gidan habibinki ina za ki ji gajiya kuwa? Nasiba ke dan Allah baki gaji da jijjigar motar nan ba dan Allah da suke ta gudu da mutane kamar ma za a tashi sama da mu. Ni wallahi addu'a na rinƙa yi ma dan ma na gama sadakarwa kifar da mu motar nan za ta yi. Dariya Nasiba da ke zaune kusa da Sidra ta yi ta ce ai ango ne ke ta ɗaga wa direbobin hankali wai su yi sauri sai ka ce an ce ba za a kawo masa ita ba ne ko saurin me yake so a yi oho. Sauran gawayen ne suke ta dariya suka shiga zolayar amarya da yadda angon take yake ta keta dokoki ai a kawo masa ita. Yan uwa da abokan arziki da suka kawo amarya suka fara watsewa kasancewar magariba ta gabato, ciki har da wasu daga cikin ƙawayen amarya. Ko da Sidra da Nasiba suka miƙe don su koma gidan iyayensu, amarya Nabila ta tare su har da yi musu kuka wai su ba za su tafi ba sai sun kwana gobe. Ido Sidra ta ware ta ce mu kwana a ina? Ai sai angon ki ya zo ya fidda mu a gidan nan da ƙarfi da kanshi. Kin ga ki bar mu mu tafi, ga hadari ya fara taso, kada ruwa ya tare mu a nan. Nabila ta maraice fuska ta ce yaushe ma za ku samu abun hawa daga nan zuwa unguwar Rimi? Yanzu dare fa yayi dan Allah ki bari gobe da safe sai ku tafi. Amma yanzu a ce wai a tashi a tafi har unguwar Rimi akwai nisa fa. Fir suka ki suka ce su tafiya za su. Da ta ga dai fa ba za su kwana ba sai ta ce to su bari idan Kabir din ya shigo sai ya maida su gida a mota. Da haka dai suka zauna har wajen bayan sallar Isha kafin Kabir ya shigo. Lokacin har yayyafi ma ya fara sauka. Ko da ganin yayyafi ya fara Kabir ya ce musu su kwana gobe sai ya maida su gida. Ba don sun so ba haka suka hakura suka kwana. Suna zaune a falo ganin yadda Kabir ɗin ke ta bin amaryarsa da kallo ƙasa-ƙasa yasa suka ji duk sun bi sun takura su. Sun san cewa a yanzu yana matuƙar buƙatar matarsa. Kabir ya miƙe ya shiga bedroom yana faɗin bari ya ɗan watsa ruwa. Yana shigewa Ciki. Sidira ta dubi Nabila ta ce, "Je ki kula da mijinki. Nasiba, ta so mu je ki raka ni gidan goggona na can yana nan a nan ƙasar layi. Bari mu je mu dawo, kin ji?" Ta yi magana tana miƙewa, Nasiba ma ta miƙe. Nabila ta dube su tana fana, "A ruwan nan za ku fita? Ku bari gari ya waye mana. Yayyafi dai yanzu za mu je mu dawo. Ba dai ruwa ne mai yawa ba, yayyafi ne, yanzu za mu dawo." Cewar Sidira tana janyo hannun Nasiba. Nabila ta ce, "To, ku aje jakanku da wayonku ai. Da wayoyinku ai. Na gane so kuke ma ku gudu ko? Daga nan har ma inda za ku je titi ga hasken wutan NEPA da farin wata. Allah ni na fi ma jin tsoro. Kun ga yanda ake wannan ruwan ba daɗi." Dariya Sidira da Nasiba suka yi ganin tsoro fal tare da ƙawar tasu. Nasiba ta ce, "To me abun tsoro, ga ki ga mijinki da zaki wani cewa wai kina jin tsoro." Duka ta kai mata aka faɗa tana faɗin, "Ai shine abun tsoron ba wani ba." Dariya suka yi tana musu zolayar ta irin dai tana faɗin ai ta za ta yi jarumta, waye mutu waye dawo, ya kamata ta yi waye waye waye. Suna fita ba su yi nisa ba ruwa ya fara ƙaruwa, ruwa ya fara ƙarfi. Sidira da ke gyara gyalen kanta da ya jiƙe ta ce, "Ka ji ruwan nan kamar jira yake mu fito, ai kuwa za mu yi wanka. Allah dai ya so mu ba mu fito da wayoyinmu ba da sun jiƙe sharkaf." Nasiba ta ce, "Wai da gaske dawowa gidan nan za mu yi don Allah?" Kai Sidira ta girgiza ta ce, "Haba dai amaryarmu, ai yau me zai kai mu kwana gidanta? Na faɗa ne dai kawai don ma ta bar mu mu tafi. Can gidan goggona za mu kwana, gobe ma da mu ɗauki jaka da wayoyinmu, mu haƙura da wayoyin, ai mu mata wayo. Dan na san dama ba bari za ta yi mu tafi ba matuƙar ba mu bar jaka da wayoyin nan ba." Sun yi tafiya mai ɗan nisa yayin da ruwan ke ci gaba da ƙaruwa. Kamar yadda Sidira ta faɗa kuwa suna tafiya ne cikin saiɓi, ruwan yana yi musu wanka. Hannu Sidira ta kai cikin rigar ta ƙarƙashin bireziya ɗinta ta soma sosawa ta ce, "Wayyo ƙaiƙayi, Nasiba, zo ki cire min bireziya ɗina na riƙe shi a hannu wallahi, zo ki cire min bireziya na na riƙe shi a hannu, wallahi ƙaiƙayi yake yi mini a jiki tun sanda ma ruwan nan ya fara jiƙa mu. Gashi sai ƙaruwa ruwan yake yi." Gefen wani shago ta tsaya. Babu kowa a gun shagon sakamakon ruwan sama da ake sosai. Kuma wanda ma ke bakin titi ba zai iya ganin su ba don gurin babu haske, sai dai idan ya zo ƙofar shagon da suke gefensa ta ɗan baya kaɗan, to a nan ne za ka iya ganin su. Tana ci gaba da faɗin, "Yi sauri ki cire min, wayyo Allah, kamar wanda aka zuba min ƙarara a jiki, wayyo Allah na shiga uku, inna lillahi, yi sauri." Nasiba ta ɗan zuge zip ɗin rigarta ta baya kaɗan tana kicicinar cire mata bireziya. Ita kuma ta ɗago hannuwa da sauri tana ƙoƙarin susa inda ta ji yana kuma mata ƙaiƙayi sosai. Aiko ‘'yan kunnenta ne ya riƙe gyalenta da ta ɗago hannu sama, gyalen kuma ya rufe mata fuska. Kicicinar raba gyalen da ‘'yan kunnen take tana faɗin, "Wayyo ni kam na shiga uku. Nasiba, yi sauri ki cire min dan Allah." Nasiba na gama ɓalle mata bel ɗin bireziya ta zaro shi baya tana mata dariya ganin yadda take ta yi kamar za ta tsuma tsalle, tsabagen tana jin zafi ne ko ƙaiƙayi ne ko tsorata ta yi ko menene oho. Sai bubbuga kafa take a ƙasa tana faɗin, tana kokuwa da gyalen da ya rufe mata fuska, ga kuma 'yan kunnenta da ya riƙe gyalen tana take ciciniyar raba ta da su. Daidai lokacin da Nasiba ta zaro bireziya ɗin, wani saurayi da ya fito daga cikin shagon da suke tsaye gefen sa ya hasko su da hasken torchlight wayansa. "Su waye a nan?" Ya faɗa yana zuwa inda suke. Da sauri Sidira ta cire yan kunnen gaba ɗaya ganin ba za ta iya cire shi a jikin gyalen ba. Ta haɗo da gyalen ta riƙe shi a hannunta. Baya ta shiga ja ganin saurayin na daɗa matso su, bai kuma fasa kashe musu ido da toci ba. "Ku tsaya a nan," ya faɗa yana mai ci gaba da matso su. Ai sai suka juya suka rufe a guje, Nasiba ta yadda brezenta a ƙasa. Sidira ma ta yi wurgi da gele da ‘yan kunnenta a gurin. Suka rufa a guje da iya ƙarfinsu suke gudu, ganin shi ma ya rufa musu baya a guje yana bin su. Ta ɗaya bayan layin suka shige a guje ta gurin kuma babu hasken wutan NEPA, sai dai kamfanin wata ɗaya da ya ƙara haske wajejen sakamakon ruwa da aka ɗauke a yanzu, sai dai ‘yan yayyafi kaɗan kaɗan kuma farin watan ta dallaro. Shi ko wannan saurayi mai suna Kamal da ke biyo su ya tsaya tare da juyawa da sauri ya koma bakin ƙofar shago. Ya ɗale mashin ɗinsa da ke faki a gun, cikin ɗan ɗaga murya ya dubi wani da ke tsaye a bakin shagon ya ce, "Muktar, ɗauko min mashin ɗin nan ka zo mu bi su, sun gudu. Irin 'yan iskan 'yan matan nan ne suke so su kawo mana iskanci a cikin unguwa, so mu je mu ci ubansu." Yana gama faɗa ya ja mashin ɗinsa da sauri. Muktar ma ya rufa masa baya akan nashi mashin ɗin domin su bi yaran gaba ɗaya. To, ni dai ban sani ba ko za su kama su ko ba za su kama su ba. Duka duka dai a nan wurin zamu dakata da ni da ku, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne naku A shugaban bare-bare na duniya baki ɗaya. Ai kun san ni ko? Ni ai kun san ni, kun san waye ne shugaban bare-bare ba? Ai na san kun san shi ko? Littafin kuma fa kada ku manta ya samu rubutu daga Rashida S Director, wacce ta rubuta muku littafin a Hamda. Yawwa. Mu haɗu da ku a littafi na biyu domin jin yadda abubuwa za su ci gaba da tafiya.